Ku fito ku gaya wa mai girma gwamna cewar kun haƙura da waɗannan motoci sakamakon bala'i da masifa da al'umma suke ciki, sakamakon talauci da fatara da yunwa da al'umma suke ciki. Kun haƙura da waɗannan motocin, a fito a hidimta wa al'umma da wannan kuɗin. Domin me? Kafin ku zamanto 'yan majalisa duk kun fi ƙarfin muhallin da za ku zauna. Kafin ku zama 'yan majalisa kun fi ƙarfin motocin da za ku hau. Kafin ku fito ku zama 'yan majalisa kun fi ƙarfin ilimin 'ya'yanku da abin da za ku fito ku ci da abin da za ku fito ku yi 'ya'yanku sutura. In dai da gaske kuke al'umma ne a gaban ku, ku haƙura da waɗannan motocin don girman Allah. Mai girma gwamna, a zauna a sake duba wannan abin da aka fito aka ce za a yi wa 'yan majalisun nan. Wallahi rashin imani ne da rashin iya mulki wani ɗan majalisar jiha yanzu a faɗin jihar Kano ya fito ya ce wai shi ya zuba ido a ɗauki dukiyar al'umma a fito a sai masa mota, a daidai lokacin da kuka fito kuka kasa taimakon al'ummar ku, kalilan ne daga cikin ku suka fito suke taimakon al'umma.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Yau abin da zan yi magana akan abin da ya shafi ɓangaren ƙananan hukumomi ne. Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, duba da yadda ka ɗauko mutane zakakurai masu ƙoƙari, masu gaskiya da riƙon amana da tsoron Allah, masu girma ciyamomin nan namu na 44 Local Government. Mai girma gwamna, a daidai lokacin da aka fito aka naɗa waɗannan ciyamomi, kowanne ya tafi local government ɗin da aka tura shi, ya tafi da ƙwarin gwiwarsa, ya tafi da kyakkyawan niyyar ya fito ya taimaki al'umma. Saboda na yi iya zagaye na, na yi iya bincike na, na je na ga abubuwan da idanuwa na suka gane min. Ciyamomin nan suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen jin koken al'umma. Duk mutumin da izo da wata matsala tasa, suna saurara sa, duk abin da ya kamata su yi masa suna masa. Amma mai girma gwamna, wallahi local government babu kuɗi. Mai girma gwamna, ka taimaka ka saka wa local government ɗin nan kuɗaɗe fiye da yadda ake tunani. Saboda duk irin waɗannan talakawan da nake gani, za ka ga mace ta je da ciki ana so za a yi mata aiki, ta je local government tana neman taimako. Za ka ga mace ta je da matsalar ta, an mutu an batta da marayu, ta kasa ci da su. Za ka ga mace ta je da 'ya'yanta, kuɗin registration ɗin makaranta ya fito ya gagare su. Za ka ga mace ta je da matsaloli iri-iri waɗanda wallahi wasu ma a nan gurin ba za su faɗi ba. Za ka ga namiji ya je ƙafarsa da ciwo ta riɓe, yana buƙatar ciyaman ya taimaka masa ya biya masa kuɗin wannan aiki. Wani za ka ga ya je neman kuɗin makaranta, wani za ka ga ya je larura ce ta fito ta same shi yana neman a taimaka masa. Amma cikin ikon Allah waɗannan ciyamomin suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen karɓar al'umma da kuma karɓar kokensu. Amma wallahi tallahi kuɗin nan fa bai fiye fita ba, saboda su ma bincike ya ba mu cewar mai girma gwamna ba a sakar musu kuɗi yadda ya kamata ba. Kada a fito a yi gwamnati irin gwamnatin tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Duk da dai muna gode wa Allah, idan ka shiga cikin sakatariya sakatariya zaka tarar da cewar ana gyara, domin a gwamnatin baya na rantse maka da Allah duk lalacewar gidana wallahi ya fi local government kyau, ya fi ta kyan gani. Amma muna gode wa Allah, mai girma gwamna, duk da dai mai girma sanatan Kano ta Kudu ya riga ya sauke nauyinsa, Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila shine mutumin da ya fara fito da wannan magana akan abin da ya shafi ƙananan hukumomi. Kuma abin da nake so ka fahimta, babu yadda za a yi Allah bai halicci tausayi da jin ƙan al'umma a cikin zuciyarka ba, ka fito ka ji kana so ka fito ka kwato waɗannan ƙananan hukumomi haƙƙinsu.
Injiniya, shi yasa wasu suke ganin cewar kamar abin da gwamnatin taku ta yi ba shi take yi ba, musamman idan aka kalli irin kuɗaɗen da aka zuba a gadojin da ake yi, wanda ana ganin cewa waɗannan kuɗaɗe da an zuba su a karkara ko ƙananan hukumomin, wataƙila da kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Eh, wannan ba wani abu ba ne ba. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, kowace iriyar karkara yana sane da ita. Kuma aikin gada ba zai hana a je ƙauyuka a je a yi musu aiki ba. Aikin gada ba zai hana a je cikin ƙauyuka a je a gyara musu asibitai da makarantu da kuma wani empowerment da za a fito a taimake su ba. Mai girma gwamna yana iya bakin ƙoƙarinsa. Idan da wani abin da ya fito ya tsaya wa 'yan Kwankwasiya a rai, bai wuce wannan biliyoyin kuɗaɗen da aka ce za a fitar a saiwa 'yan majalisu motoci ba. To muna gaya wa 'yan majalisun nan, in dai da gaske kuke kishin al'umma kuke, in dai da gaske kuke al'umma kuka zo ku hidimtawa, in dai ba zuwa kuka ku zama 'yan majalisu domin kuma a ɗiba haƙƙin al'umma a je a sai muku ababen hawa ba, ku fito ku gaya wa mai girma gwamna cewar Kun haƙura da waɗannan motoci sakamakon bala'i da masifa da al'umma suke ciki, sakamakon talauci da fatara da yunwa da al'umma suke ciki. Kun haƙura da waɗannan motocin, a fito a hidimtawa al'umma da wannan kuɗin. Domin me? Kafin ku zamanto 'yan majalisa duk kun fi ƙarfin muhallin da za ku zauna. Kafin ku zama 'yan majalisa kun fi ƙarfin motocin da za ku hau. Kafin ku fito ku zama 'yan majalisa kun fi ƙarfin ilimin 'ya'yanku da abin da za ku fito ku ci da abin da za ku fito ku yi 'ya'yanku sutura. In dai da gaske kuke al'umma ne a gaban ku, ku haƙura da waɗannan motocin dan girman Allah mai girma gwamna. A zauna a sake duba wannan abin da aka fito aka ce za a yi wa 'yan majalisun nan. Wallahi rashin imani ne da rashin iya mulki. Wani ɗan majalisar jiha yanzu a faɗin jihar Kano ya fito ya ce wai shi ya zuba ido a ɗauki dukiyar al'umma a fito a sai masa mota, a daidai lokacin da kuka fito kuka kasa taimakon al'ummar ku, kalilan ne daga cikin ku suka fito suke taimakon al'umma. Idan da wani ɗan majalisa da zan iya fitowa in yaba masa a yanzu, bai wuce Dr. Zakariya Alhassan Ishaq ba, ɗan majalisa mai wakiltar wannan garin, ɗan majalisar Kura da Madobi. Shi kaɗai ne mutumin da zan fito in ce maka wannan ɗan majalisar na ga yadda ya fito ya dinga dafifi yana taimakon al'ummar yankinsa, domin shi dama bai dogara da abin da ya shafi majalisa ba.
Kada a ce ko wani abu na tagomashi ka samu shi
Ba ni da alaka da shi, ban san shi ba, amma ka sani abin da nake son gaya maka, duk wani mai yin mulki, ko ka san shi ko baka san shi ba, ayyukansa baya buya. Dr. Zakariya Alhassan Ishaq dan majalisar nan, duk irin wata mota da mai girma gwamna zai sayo 'yan majalisu, na rantse maka da girman Allah yana da motar da tafi waɗannan motocin. Na yi imani da Allah da zai ji wannan saƙon nawa zai fito ya ce ya haƙura da wannan motar da za a fito a sai masa, idan da hali a bashi kuɗinsa ya tafi ya je ya taimaki al'ummar da yake mulka.
Amma ana ganin cewar samar masu irin waɗannan abubuwa kyautatawa ce wanda kuma za su samu nutsuwar da za su fito da abubuwa wanda za su kawo jihar Kano ci gaba.
Ba wannan ba ne ba, kwata-kwata ba haka ba ne ba. Ai babban ci gaba shine a ce yau al'ummar da ka fito kake mulka ka gansu a cikin sururi, suna yin sun samu salamar rayuwa, ka gansu a cikin jin daɗi da walwala da farin ciki. Yau ka duba ka gani, kullum maganin ƙaba ake kai yana daɗa kumbura. Yadda ka san gwamnatin nan ba taimako take ba, kuma tana yin taimakon ba ba ta yi ba, bala'in yayi yawa, masifar ta yi yawa. A fito a taimaki mutane yadda ya kamata don girman Allah mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, a fito a sakawa local government kuɗi yadda ya kamata, su fito su taimaki al'umma. Duk wanda ka sani ya je local government ba zai fito ya ce maka na je ciyaman bai ganni ba, ko na je ciyaman bai karɓi kokena ba. Duk abubuwan da ya kamata su yi bayan Allah nan ciyamomin mu na portfolio local government suna yi, amma fa magana ta gaskiya kuɗi ne babu a cikin local government, shi yasa aka ga abubuwa ba sa fitowa suna garawa. Mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi a fito a taimaki local government ɗin nan, a fito a yi mata abin da ya dace. Babu inda talakawan da suka ɗauki ƙuri'arsu suka baka yake musu sauƙin zuwa su je su kai kokensu in ba local government ba. Yau idan talaka zai je ya saka kafa ya shiga cikin government house, sai an tambaye ka gurin wa ka zo. Idan ka ce gun wane na zo, a ce maka bugawa nan waya. Lokacin da abubuwa suka fito suka yi bayan Allah nan na ciki yawa, ya za a yi ma mutum ya samu damar ɗaukan wayar taka? Wani ma ba shi da lambar wayar wanda ya je gurinsa. Amma me ciyamomin nan duk wata sakatariya da ka sani a buɗe take, ba a tambayar ka gurin wa zaka je, domin guri ne na talakawan da suka fito suka yi dafifi suka zaɓi gwamnati. Guri ne na da aka ware wanda talaka da ya isa da wanda ma bai isa ba zai tafi ya je ya kai kokensa, a fito a taimake shi. Kaga idan aka fito aka saka wa local government kuɗi, na ina mai tabbatar maka da cewar da ta'addanci da rashin abinci da rashin ilimi da rashin sutura da duk wasu abubuwa da suke damun talakan jihar Kano, cikin izinin Ubangiji da ikon Allah wannan abin za a wayi gari ya zama tarihi. Shi yasa nake ƙara godewa mai girma sanatan Kano ta Kudu, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila. Kayi namijin gaske, kayi ƙoƙari. Shi yasa muna jan duk wani mai mulki, muna jin hankalinsa, muna faɗa masa gaskiya. Ku fito ku koyi da mutane biyu a faɗin jihar Kano, da mai girma Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila. Bari in baka misali, yau da aka fito aka ɗauko Mustapha Rabi'u Kwankwaso aka fito aka bashi kwamishina a cikin jihar nan tamu mai albarka, wa kaji sun fito suna cewar ba sa goyon baya? Idan ka cire daga cikin mutum 1000 na cikin jam'iyyar.
APC bai fi mutum biyar ne suka fito suke kalubalantar abin ba, amma duk wanda ka sani da ɗan siyasa da wanda ba ɗan siyasa ba, babu wanda yake adawa ko rigima da kujerar Mustapha Rabi'u Kwankwaso.
Amma ana ganin fa abu ne aka yi tuwo na mai na, akwai wanda suka fi cancanta a waje.
Ina zuwa. Ba magana to idan ka ɗauko maganar cancanta, ai cancantar mahaifinsa ita ce ta fito ta same shi. Yau yadda aka fito aka ji daɗin mai girma Rabi'u Kwankwaso, yadda ya fito ya gwamnati a jihar Kano, yadda aka fito aka ga amfaninsa aka ji daɗinsa, ina mai tabbatar maka da cewar kowane ne zai fito daga cikin dangin Rabi'u Kwankwaso ya fito ya ce zai fito ya nemi takara, ko da ba shi da kuɗin da zai yi kamfen, ko da bai da bakin da zai fito ice wani abu, idan aka ɗauko Rabi'u Kwankwaso aka ɗauko aka ce wannan yana da alaƙa da Rabi'u Kwankwaso, ba ma magana ake ta ɗansa ba, in dai ya shafi Rabi'u Kwankwaso to za a ce ɗan uwanka ya siya maka mutunci, kuma an san cewar barewa ba ta gudu ɗan ta ya rarrafe. Ka duba ka gani. Haka zalika idan ka ɗauko mai girma sanatan Kano ta Kudu, Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, a yadda ya fito yake taimakon al'umma, a yadda ya fito yake yaƙi da zaluncin da ake yi wa al'ummar Arewa, a yadda ya fito yake yin dafifi, yake bankarawa, yake ƙoƙarin ƙwato wa al'umma haƙƙinsu, ya kake gani yau idan aka ce babu Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, ko ƙanin ina zuwa, ko ƙanin Sanata Kawu ne kai, ko ɗan da Sanata Kawu Sumaila ya haifa, kowane ne zai fito daga cikin tsatso na Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, na rantse maka da Allah idan ya fito yana neman shugabanci a ƙasar nan, wallahi ba zai sha wahala ba, saboda ɗan uwansa ko kuma babansa ya fito ya ban masa kyakkyawan tarihi.
Ba abin da yake iya a majalisa kaɗai yake yi.
Yau wasu a garin nan da ƴaƴansu suka fito aka zo aka tsaye da su takarar majalisa, ka duba yadda ƴan constituency ɗin suka tashi suka yi dafifi, suka dinga kulikulin kubura da shi, suna damfara shi da ƙasa. Me ya jawo? Ba a fito an ban musu tarihi mai kyau ba. Kuma ina mai gaya maka, ba wai yanzu ba, nan da har rayuwa ta fito ta ƙare, sun bar wa 'ya'yansu da iyalansu baƙin tarihin da babu yadda za a yi su fito suna neman wani mukami a cikin wannan ƙasar a fito a zaɓe su. Shi yasa muke jan hankalin 'yan siyasa, ku fito ku bar wa bayan ku wani abu mai kyau. Duk mutanen da za su fito su gaje ku, ko 'ya'yanku ko 'ya'yan 'yan uwanku ko wanda suka raɓe ku, matuƙar fa ba ku fito kun yi abin da za a fito a saka ku a cikin kyakkyawan tarihi ba, to duk abin da kuka zo daga baya da shi za mu fito mu hukunta ku. Saboda ina so in gaya maka, mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, dan girman Allah, yau ma ina ƙara roƙonka, dan Allah dan Annabi, kai mutum ne mai tausayin al'umma, kai mutum ne mai jin kan mutane, kai mutum ne da kake so kaga ka yaye wa al'umma fatara da talauci da yunwa da halin kakanika da suke ciki. Amma fa ka sani wannan rubabbiyar jam'iyyar da kake a cikin ta ba za ta taɓa bari a fito a ga abubuwan alkhairin ka ba. In ban da ma mu muna fitowa muna cire tsoro, muna fitowa al'umma da irin abubuwan da kake yi na alkhairi. Amma dan Allah dan Annabi ka sa kafa ka shure wannan jam'iyyar APC, ka fita daga cikin ta. Na rantse da girman Allah ba a gina jam'iyyar APC domin a fito a jikan talakan Najeriya ba.
Ina Rufa'i Sani Hanga sanatan ku, ko a iya cewa ƙafar ungulu kuke ma kake wannan batu na cewar kuna zawarcin shi AA Zaura ya shigo jam'iyyar taku.
Mai girma Sanata Rufa'i Hanga, na faɗa maka iya abubuwan da ya na alkhairi ina yaba masa. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ba daidai ba ne a dinga taɓa Sanata Rufa'i Hanga akan ya ba da tukunya da likafani. Wani mamacin idan ya mutu ba a da kuɗin da za a sai masa tukunya, wani mamacin idan ya mutu ba a da kuɗin da za a sai masa likafani. Allah Ubangiji ya saka mai girma Sanata Rufa'i Hanga. Ni dai kawai na roƙi shinkafa da wake ne da ake ci a gurin zaman makoki, wannan ita ce ba a samu an bayar ba. Amma tunda mai girma Sanata Rufa'i Hanga ya ce shi dama ya haƙura daga wannan tenuwar sai da idafa wani, shi yasa na ce alhamdulillah, to ga dama ta samu. Mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, duk wani talaka da yake a Kano ta tsakiya, duk wani mai kuɗi da yake a Kano ta tsakiya, duk wani da kurma da bebe da mai ji da wanda baya ji, kowane ne kai, na tsayan maka da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a matsayin ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a 2027, domin babu yadda za a yi mu ƙara ɗauko mutumin da ba zai iya ba.
Me saƙon injiniya na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ina ƙara tunawa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, local government babu kuɗi, a fito a sakar wa ciyamomi kuɗi su fito su taimaki al'umma, a fito a bawa ciyamomin nan a sakan musu mara su fito su yi fitsari. Na rantse da Allah duk ciyamomin nan namu na portfolio local government, billahi allazi la ilaha illa huwa, gaba ɗayan su mutanen kirki ne, babu mutum ɗaya wanda ba mutumin arziki ba. Ubangiji Allah ya saka wa mai girma ciyaman ɗin Ungogo, Ubangiji Allah ya saka wa mai girma ciyaman ɗin Dala, Ubangiji Allah ya saka mai girma Mu'azu Mojo, ciyaman ɗin Gwale Local Government. Uwa uba, Ubangiji Allah ya saka wa mai girma ciyaman ɗin Ƙaraye Local Government, Alhaji Wada na Baba Tudun Kaya, zannan Ƙaraye, kuma kantomar riko na ƙaramar hukumar Ƙaraye, kuma tsohon ɗan majalisar jiha wanda ya kwashe shekara 12 yana mulkar ƙaramar hukumar Ƙaraye, sun ga abubuwan da ya dace. Na gode, wa salamu alaikum.